والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم خبير وعلى آله وصحبه الذين ساروا في نصرة دينه سيرا حسيسا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tara mu a cikin wannan farfajiya ta wannan gida na ɗan uwa Abdulmajid Aliyu da matarsa domin gabatar da walima. Duk da a yi hankuri, kasancewar ita asalin walima a zo a ci abinci ne, kamar da ya zo a sunna. Amma duk da haka Manzo sallam yana ɗan faɗakarwa da kalamomi waɗanda suke ba masu yawa ba idan aka gayyace shi. Walima ta zo ga sunna ta Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya daga cikin sahabban Manzo sallam ya yi aure. Manzo sallam ya ga alamun aure, ma'ana safar haka kamar lalle ga jikinsa, sai ya ce, "Ka yi aure ne?" Ya ce, "Eh, ya yi aure." Sai ce, "Me ka aura?" Sai ce, "Na auri bajawara." Sai Manzo sallam ya ce, "Don me yasa baka auri budurwa ba? Tula'ibuha wa tula'ibuka, ka yi wasa da ita, ita ma ta yi wasa da kai." Ma'ana, Malam Abdul, nasiha a taƙaice gare mu gaba ɗai, farko mu ji tsoron Allah. Tsoron Allah shi a gaba. Tsoron Allah shi zai sa ka ba ta haƙƙin da Allah ya azama. Idan ta ji tsoron Allah kuma, ita ma shi zai sa ta ba da haƙoƙanta waɗanda Allah ya aza mata. Sai dai kusakuran da muke ta yi, ko da yaushe an ka tashi nasiha sai malamai a ta cewa haƙƙin mata akan miji, a ta kawo cewa mace tana da haƙoƙa, za ta makaza, za ta, har maƙwabtan musulunci suka ɗauka cewa musulunci ya mai da mata bayi. Asali ko ‘yanci musulunci shi ya ba mata ‘yanci, domin babu wani addini wanda ya ba mace ‘yanci irin musulunci. Don kamin zuwan musulunci, kamin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, mace idan tana haila korarta akai ta bar gida. Haka in mijinta ya mutu, za a gina mata ɗaki cikin daji, ko dunge an ka yi, sai a tai a kai mata. Ma'ana wannan kwanakin da take na takaba, ba ta wanka, ba ta wanki, za ta zauna cikin wari. Amma sai musulunci ya zo ya ce a'a, ta yi wanka, ta yi tsafta, sai dai ga ta sa turare. Sannan ita ma mace mai haila, mijinta ya zauna tare da ita, ya ci abinci tare da ita, har ya rungume ta, kamar wadda hadisa Aisha ce, ta ce Manzo sallam ya kasance yana umurta ta fa attaziru, in ɗaura gyabtu, fa yubashiruni, ya rungume ni, in ji Aisha, ta ce wa ana ha'id, ina mai haila. Sannan ta ce duk komi ya halasta gare shi, gare ni ga jikina, illa abun da ya shahi surra zuwa rukub, abun nan ne, guwayyu. To kaga babu wani addini da ya ba mata ‘yanci irin addinin musulunci. Sannan Abdul, tana da haƙoƙa gare ka da yawa, wadda kun kasancewa kuna son mata su muku kwalliya, su ma suna son a musu kwalliya. Ka ci ado, ka sa hulla, ka karkace, ba ko ina za ka ba. Amma galiban sai ka ga maza, in ka ga mutum ya sa shadda, ya sa hulla, ya sa gilas, to waje zaya. Ni in fara da kaina, ga yaro na nan, ga matata nan, sai in ci ado, in sa hullata, kuma sai in yi zaune, ko ina ban zuwa, babu wannan na makwalliya sai ita. To don haka kai ma ka yi koyi da kai kwaikwayo da ni abokinka kuma ubanka, ka yi kwaikwayo da ni, ka ci kwalliya, ba ka zuwa ko ina, ka zauna cikin gida, ta kalle ka, kai ma ka kalle ta. Sannan wanda mun kasancewa mata muna son mata su muna tsafta, kai ma namiji ana son ka kasance mai tsafta gare ta. Sannan wadda kasancewa ana son mace ta kasance mai zaunawa ta ƙirƙiro labari, kai ma ana son ka ƙirƙiro labari gare ta. Ba a son ka zamanto abusan ƙamɗarira, ko da yaushe huskarka a turnuƙe, babu fara'a.
Sannan muna da wani girman kai mu maza, ba mu iya ba mata hankuri. To abun da ake so kai ma namiji, idan mace kan mata abun da bai dace ba, kai ma ka kasance mai ba ta hankuri. Mu ɗauki rayuwar gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu ɗauki littafin ga na Imamu Tirmizi, irin wadda manzon sallam ya yi rayuwa ta wadda yake taya mata ta ayyuka. Sai a galibi wani ƙila sai ya shekara guda ko kwano bai taɓa ɗauke ma mata ta ya kai da shi waje ba, balle ya riƙa mata wanke-wanke, balle ya mata shara, balle ya mata wanki, ko ya mata guga, ko ma ya gyara mata gado. Duk ba mu irin wayan ga abubuwan. Bal kuma manzo sallam an ruwaito cewa manzo sallam yana zaunawa da matansa har ya riƙa musu aiki, ayyuka, kuma ya zauna su yi labari. Saboda in muka ɗauki hadisin Ummu Zar'in, asali hadisin ai manzo sallam labari ne yaka ba Aisha, ya ce mata ni zan kasance gare ki kamar wadda Abu Zar'in ya kasance wajen Ummu Zar'in, sai dai ni ba zan sake ki ba. Domin ƙarshen soyayyar su shi tsakanin Abu Zar'in da Ummu Zar'in an samu rabuwa. To don haka ina ma nasiha Malam Abdul, ka kasance mai wa'annan siffofi zuwa ga matarka. Ke ma ki kasance mai siffofi na ƙwarai na gari, kamar da muka faɗa cewa tsoron Allah shi a gaba akan komi. Akan ka Allah ta'ala ya faɗa cewa wa sahibatihi wa akhi, ita abokiya, aboki ko ana samun saɓani, amma ban ga wata tarewa da ake hankuri da juna yana abuta ba. A samu saɓani kuma a dawo a shirya, a samu saɓani sai a dawo a shirya. Wani za a ga abuta tun kwidu har ya zuwa tsuwa har mutuwa. Za a ga dattijo ya koma bakin ƙofar gida ya yi zaune ya yi tagumi, ba komi yaka tunanewa ba, abokai ne waɗanda ya yi waɗanda babu su yanzu gaba ɗaya shi ɗaya rage. To ka ɗauke ta matsayin abokiyarka, ke kuma ki ɗauke shi matsayin shugaba. Shi shugaba biyayya aka mai, kamar da Allah ta'ala faɗa cikin suratu Yusuf, wa alfa ya sayyida haladal bab, ma'ana ta riski shugabanta bakin ƙofa. Shi kuma shugaba biyayya aka mai, in yace a yi akai, in yace a bari bari akai. Sannan ƙarin tunatar da junanku, ku ɓoye sirrinku wa junanku, ko mahaifanku kar ku bari su san sirrinku. Kake kasance mai yawan kai ƙara. Idan kina kai ƙarar mijinki gidanku, daraja ce za ta rage ga mahaifanki. Kai ma in kana kai ƙararta ga mahaifanka, darajar ta za ta rage. Sannan ba kowane sirrinka za ka gaya ma abokinka ba, ke ma ba kowane sirrinki za ki gaya ma abokiyarki ba. Ku yi abunku, ku turnuƙe, ku rihe wadda kun ka ruhe cikin ɗaki. Allah ya azurta ku da ɗaya, haka sirroranku ku rihe su daga ke sai shi. Idan wata abu ta ya same ku na farraƙar juna, ma'ana rashin jituwa, to ku tsaya ku fahimci juna. Kada ku bari wani ya shiga tsakaninku. Ki kasance mai riƙe sirrin mijinki. Idan muka ɗauko cikin annabawan Allah, akwai annabin da ya zo ya riski ɗan ɗansa wanda shi ma annabi ne, ya tambaye shi ya yanayin sha'anin gidanka. Ya tambayi mata ta ya yanayin sha'anin gidanki, sai ta tona asiri, ta ce ai wallahi suna cikin kaza, suna cikin kaza, suna cikin bala'i. Da ya gamu da shi sai ce ya canza ƙofar gida dai, ma'ana ya canza mata, ba mata zama ba ce. Da Allah ta'ala ya azurta shi da mata ta biyu, ya tambaye ta yayan yanayin sha'anin sirrin gidanku, ta ce mai ai zaune suke lahiya, babu wani abu da abun nan. Ya ƙara umurta ta cewa ya riƙe, ma'ana ya ƙara inganta gambun gidansa, domin matarka ita a gambun gidanka, da ka bari ya kare to dukkanin wani sirrinka kamar kana ta hiya ne zindir. Ubangiji Allah shi muna muwafaka wannan aure, Allah ka sa mai albarka. Ina muku addu'a irin addu'a da manzo sallallahu alaihi wasallam Fatima da Sayyidina Ali cewa barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
اجعل أعمالنا كلها صالحة واجعلها لوجهك خالصة ولا تجعل أحد غيرك فيها شيئا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Gaskiya ban so an ka ce in ce wani abu ba, saboda abokina Lamido ya riga ya ce komi, illa dai Bahaushe ya ce ba a rasa nono rugga ba ko? Ni ma ba zan ɗan rasa shawarar da zan ba ango da amarya ba. A shawara ta farko da zan ba ku, ku zamo bayi wa junanku.
Wata mata tana yi wa ɗiyarta nasiha za ta je gidan miji, take ce mata, kullahu amatun ya kullaki abdun, ki zamo kamar baiwa ga mijinki, shi ko mijinki zai zamo miki bawa. Wannan formula ne kuma sharaɗi ne. Sannan abu na gaba wanda zan ba ku shawara ga amarya, ki kasance mai addini, mai ibada. Domin Manzo Allah sallam ya yi ƙudurin sakin wata ɗaya daga cikin matansa, daga sama Allah ya hana. Saboda mi? Allah ya ce li'annaha sawwama qawwama, tana azumi tana tsayuwar dare. Don haka Allah bai yadda manzon Allah ya sake ta ba. Don haka yayin da mata ta kasance mai ibada, to alama ce mai nuna ɗiyan da za a yi graduating daga cikin wannan gida, to tabbas suna da wani qualities wanda ba kowa zai iya samun shi ba. Ku yi riko da addini, shi zai sa 'ya'yanku su samu tarbiyya ta gari, kuma ya zanto sun zamo abun kwatance a cikin anguwa. Kada 'ya'yanku su zamo abun tsana ko abun alawaddai a cikin anguwa. Wannan kuma zai samu asali ne daga gare ku. Idan ku yi wa kanku tarbiyya, sannan 'ya'yanku in Allah da za ku samu yi musu tarbiyya. Amma idan ya zamana ku kanku ba ku hana kanku wani abu ba, 'ya'yanku dole za su tashi cikin son wannan abun. Don haka sai a kiyaye wannan. Sai abu na gaba wanda zan ƙara ba ku shawara shine, kai miji ka zanto mai girmama dangin amarya, 'yan uwanta, iyayenta, abokaninta, ka girmama su domin suna da daraja. Haka ke ma ki girmama iyayensa, ki girmama danginsa, ki girmama abokaninsa. Wanda aure ya sha mutuwa sanadiyar wulaƙanta ɗaya daga cikin waɗanga dangogan. Ya zan mata tana wulaƙanta iyayen miji. Wannan wasu ana samun dalilin rashin mijin bai nuna girmansu ba. Ya kamata ki san cewa iyayensa iyayenki ne, kai ma ka san cewa iyayenta iyayenka ne. Haka dangi, haka 'yan uwa. Ina ganin idan an yi haka to tabbas aure zai samu, zai lasting, zai yi tsawon rai. Sannan idan an kai ga lokacin ɓacin rai, to lokacin ya kamata ƙwaƙwalwa ta dawo ta auna alkhairin kowanne. Ya ɓata miki rai, sai ki tsaya ki auna alkhairinsa. Ɗabi'arsa ce, wani bai saba haka ba, sai ki mai uzuri. Kamin ki kama shi da laihi ko ka kama ta da laihi, kai mata uzuri 10. Ya ake uzuri? Yanda ake baiwa mutum uzuri. Idan mutum ya ma abu zaka ce, ai kila sanadiyar kaza ya kaza, bari in mai hankuri. Kai kanka ka bashi uzuri tun kamin ya gaya ma. Ko da zai zo ya baka haƙuri ya ce wani na yi ma abu kaza, don Allah ka yi haƙuri, sai ce ai ba komai, na san kila saboda network ne ko saboda wani abu makamancin haka. Ubangiji Allah ya muna muwafaka, mu da muka yi musharaka wannan walima, Allah ya ba mu lada, ya ba mu alkhairin da a ciki. Waɗanda ba su samu aure daga nan ciki ba, ina masu addu'a, Ubangiji Allah ka azurta su. Waɗanda suka yi kuma Allah shi ba su ikon riƙewa kuma ya masu arzikin ƙarawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuhu. So, ni nasiha ta ga amarya ga ango, ko kuma in ce amarya, shawara ce gare ki. Kin san shi zama duk an ka ce a zauna, to dole an ce zo mu zauna zo mu saɓa. Sannan ni shawara biyu zuwa uku zan ce in baki. Na farko dai, miji gare ka matsayin yaya, uba, komi ya ɗauka. Ki ɗauke shi duk in ce miki wani abu da zai miki, kawai ki kalla cewa shi ne na gaba da ki. Sannan abu na biyu kuma tsafta. Rayuwa da zaki ganin ta, ko kuma in ce miki ba rayuwa ba, babu mahalukin da zaka zauna da shi da zan ce miki babu ma abin da ka sauran ɓata zamantakewa ko kuma ka sauran haɗa ka da wani da za a ce miki ƙazama. Yanzu ko dangin shi, ko kuma a ce maka mu yau duk yadda kika gyara, gobe a ce a ɗan isko wani abu, sai a ce ai matar wani ƙazama ce, mimi mimi. Tsafta in kin ka riƙe ta, sai kiga kin riƙe gidanki. Sannan abu na biyu haƙuri. Shi ma haƙuri in kin ka riƙe shi jigo ne babba da zai taimaka ma rayuwarku. Da kuma dangin shi, nashi naki ne, nashi kuma naki ne, ya zan saka Hausa. Sannan kamar yadda ɗan uwa ya yi magana, ku dinga ma juna uzuri zan ce, saboda zamantakewa ta kasance da haka nan. Dole wani lokaci zai saba miki har ki ji cewa shin wani abun da ya min kaza kaza, irin uzuri dai. Duk yadda kike zaune da mutum, in kina mishi uzuri yau da gobe, duk da akwai lokacin da za a ƙware maka haƙuri, amma in kin ka sa haƙurin nan cikin ranki, sai ki ga an zauna lahiya. Sannan abu na ƙarshe, wayar shi da kika gani ki kiyaye.
Waya gata da kika gani, wayan mijinki, ki maishe ta kamar da ɗaya da duniya ma biki santa ba. Ko password ɗinta zai zauna gaban ki, in ma kin ga ya zauna yana kallo, juya kai haka, kar ki mai da wayar sha, dan tana ɗaya daga cikin abin da ka haddasa bala'i cikin zaman aure. Ko da kin yadda da shi, kina tunanin ai ba zai kula wata ba, daga ke sai ɗaya shi cikin zuciya, waya gata da kika gani ki raba kanta da ita, sai kiga kin zauna lahiya. Sannan kishi kuma, duk da an san mata da kishi, amma dai ana kiyayewa, ba kullum ake saka zargi cikin rai ba. Allah ya baku zaman lahiya, kuma Allah ya baku haƙuri da juna.
Ina godiya ga Allah Subhanahu wata'ala wanda ya nuna mun wannan rana, wanda ya nuna mun wannan rana, kuma Allah shi datar da mu daga ciki.
Amin, amin.
Ina godiya, kusan in ce ina godiya kuma na gode ma Allah Subhanahu wata'ala da dukkanin abokaina da 'yan uwana da kuma uwayena. Kuma Allah shi datar da mu, Allah ka zaunar da mu lafiya mu da kullum musulmai Allah duka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga 'yan uwana da abokaina da dangina da sun ka taru sun ka nuna mani murnarsu da farin cikin wannan aure. Ubangiji Allah ya saka musu da alkhairi. Allah mai da kowa gida lafiya. Wa'anda ba su da Allah ya ba su.
Kin shita. Allah ya haɗa hankulansu. Allah Ubangiji ya ba shi ikon nauyin ɗaukar ta. Allah Ubangiji ya ba shi ikon hankuri. Allah ya sanya alheri. Ke kuma ki bi mijinki sau da ƙafa. Ki bi shi sau da ƙafa. Yanzu soyayya ta ƙare, sai hankuri. Soyayya ta ƙare waje ki yauta, yanzu sai hankuri. Allah ya sanya alheri. Allah shi haɗa hankulanku. Allah shi ba mu zuri'a ɗayyaba.
Wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ya Allah, ka sa wannan aure albarka. Ya Allah, da an ka tare lafiya, Allah mai da kowa gida lafiya. Rabbana alayka tawakkalna wa alayka anabna wa ilaykal masir. Amin rabbil alamin.